A yau mun wayi gari a Kano da yanayi mai damuwa ƙwarai, yanayi na tashin hankali. Akwai buƙatan sanya wannan gari mai girma, wanda idan aka ce wannan garin shine zuciyan al'umman musulmin a yammacin Afirka, ba a yi mubalaga cikin faɗin wannan ba. In aka ce shine gari mafi girma da ya tattara musulmi, ko gari mafi girma na musulmi a yammacin Afirka gaba ɗaya, ba mubalaga ba ne, daidai ne. Saboda haka mu muna ganin a nufan wannan gari da cuta nufan musulunci ne da cuta. Ta'addanci akan wannan gari da kowane irin suran ta'addanci, ta'addanci ne akan musulunci da musulmi. Akwai buƙatan a ƙara ƙoƙari 'yan uwa gaba ɗaya su gane wannan da kyau, kuma su sanya wannan gari mai albarka cikin addu'a. Ba za mu so da dogara da jita-jita ba, kuma bai dace da mu'mini ba. Amma idan har waɗanda ake faɗin cewan su ne suke ƙoƙarin kawo wannan zaune tsaye ake cewa ko? Idan har gaskiya ne, to gaskiya suna kuskure. Kuma duk da waɗanda ake ambata ɗin masoyanmu ne, masoya ne ƙwarai a wajenmu, amma ba wani wanda muke so fiye da gaskiya. Idan ma akwai shi, muna fatan Allah ya yafe mana, ya fi soyar da gaskiya a zukatanmu akan wannan kowane ne shi. Kuma muna tuna masu dokan da suke wa ƙarfa-ƙarfa, saboda ganin suna da aron ƙarfi a yanzu, suna da ƙarfi na aro. To wannan dokar ita ta aje su a wannan wajen, kuma ita ta ba su wannan ƙarfin. Saboda duk in ma mutum zai karya wani abu, to karya karya itaciyar da yake tsaye a kanta. Saboda haka lallai abin da ake yi ba daidai ba ne. Doka ce ta bai wa wani ikon ya yi wani abu a jihansa. Watan doka ce ta bai wa gwamna ikon ya yi wani abu a jiharsa. To idan aka riƙa yi wa wannan dokan ƙarfa-ƙarfa, mun gani ba yau aka fara ba. 2019 mun ga duk abin da ya faru. Kar a ɗauka talaka, me ake cewa, yana mantawa ko bai ganewa. A'a, lokacin da zai yi abin da ya kamata ne bai yi ba tukuna. Ila kowane talaka yana da inda sai an kai shi. Na faɗi wannan ko an kai mutum bango, kowa yana da yanayin bangon da ake kai shi. Mun ga abin da ya faru, aka zo aka yi zaɓe, ƙiri-ƙiri wani ya zo ya ɗauki takardun zaɓe a idon jama'a ya yaga, kowa na ɗaukan shi a bidiyo. Aka yi duk abin da aka yi, aka zo aka ce zaɓen bai yi ba, aka canza, aka murɗa da ƙarfi aka ba wani. Ko bai faru ba? Wallahi ba mu da wata matsala personal tsakaninmu da wanda aka murɗa aka ba, ba mu da wata maslaha personal daga wanda aka murɗe ma. Kawai gaskiya muke so. Muna fatan inda akan kowane ne ko akan iyayenmu ne aka yi rashin adalci, mu ce an yi rashin adalci. Saboda haka lallai lallai wallahi mu Kano gari ne mai girma ƙwarai a zukatanmu saboda girman musulunci da abubuwan da na faɗi. Kuma mu a ganinmu shishigin da ake yi a cikin lamarin wannan garin a raini ne ga musulunci, raini ne ga musulunci da musulmai. Saboda haka muna magana ne, in mu ba Kanawa ba ne, mu musulmai ne, kuma akalla mu mutane ne, kuma akalla mu 'yan ƙasa ne. Muna da haƙƙi mu kare mutunci da 'yanci da ɗan adamtakan ɗan adam a duk inda yake, da kuma ɗan ƙasanmu a duk inda yake. Saboda haka abin da ake yi ba daidai ba ne, zalunci ne, kuma mai yi ya san zalunci yake yi. Kuma duk wanda yake da wayau shekara 4, 5 da suka wuce ya san abin da yake faruwa yanzu ya faru ƙasa da shekara 4 da 5 da suka wuce. Kuma an ga yaya ƙasa, jami'an tsaron ƙasa da gwamnatin tarayya da masu mulki da kowa, an ga yaya suka yi mu'amala da wannan yanayin a lokacin da ya faru a baya. Ƙasa da shekara 4, shekara 2 da wani abu ma kila ko 3, na ni ban san shekaru ba, na manta lissafin shekaru. Saboda haka ashe kaga mutane fa ba wawaye ba ne.
Ba wawaye ba ne. Idan muka gane cewa jami'an tsaro sun koma ala me ala wani tool a hannun wanda yake juya su ta yanda yake juya su. Muka gane kotun da za ka je ka nema wa kanka haƙƙi ya koma a harkar kasuwa ta highest bidder, ko kowa ya fi ƙarfi a tankwara gaskiya ta hidimta wa manufansa. To ina tabbatarwa wato masu mulki da kowa da kowa, wallahi aƙibar wannan ba abin da za a gode ba ne. Kuma kada mutum ya yi tunanin shi 'ya'yansa suna Turai ko 'ya'yansa ba su Nigeria ko 'ya'yansa ba su garin da wannan abin yake faruwa. Wallahi fitinan nan ba za ta bar ɗanye da busasshe ba. Allah Ubangiji ya kare mu daga faruwan fitina, Allah ya kiyaye mu, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ya zaunar da ƙasar Kano da aka sa ta a gaba yanzu. Allah ya zaunar da ita lafiya, Allah Ubangiji ya dawwamar da arzikinta. Mun sani bayan maganar na musulunci, haka kuma a lokaci ɗaya ita ce ƙashin bayan tattalin arzikin arewacin Najeriya.